Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 71. Tun da Hilwa ta dawo side ɗin kullum sai ta yi aikace-aikacen da ya zamana nata ne a gidan. Ko rana ɗaya bata taɓa tsallakewa ba. Tun bata saba ba har ma ta ɗan fara sabawa. A ɓangaren gyara nasa ɗakin kuwa sai ta faki idonsa in bai nan kamar lokacin azahar da la'asar haka. Ta san yana zuwa masallaci. Shi ne take shiga ta gyara masa shafshaf ta fito. Har wanki take masa. Ta gyara masa komi tsaf. Sai dai in gogon ya dawo ya ga an gyara masa ko'ina. Sannan ga ƙamshin jikinta da zuwa yanzu ya riga da ya gama kama masa ɗaki. Ba ƙaramin jin daɗin ƙamshin nata yake yi ba. Hakan ba ƙaramin ƙara tada masa sha'awa yake yi ba. Daman ya lafiyar kura? Ammi ta yi cuku-cukun sa Hilwa a makarantar su Salwa. Ta zaɓa mata irin kwas ɗin da Salwa ke karanta, ba tare da ta yi shawara da ita ba. Sosai Hilwa ta ji daɗin kwas ɗin da Amma ta zaɓar mata na karatun likitanci. Ranar Monday Hilwa ta fara zuwa makarantarta ita da Salwa. Komi na buƙatuwa Amma ta yi mata, ta sai mata dogayen riguna kusan kaloli 40 marasa nauyi, waɗanda za ta rinƙa sakawa zuwa makaranta, don ta kula ba ta son kaya masu nauyi, saboda duk kayan da Ab'ilal ya yi mata ba ta sa ko ɗaya ba a ciki, saboda ba ta ma iya sa su. A sati ɗaya da ta fara zuwa makarantar malaman suka yaba da ƙoƙarinta. Ai tuni ta samu shiga a gun malamai da wasu ɗaliban makarantar, har da waɗanda ta fi su aji sosai. Amma sam ba ta sakewa da maza saboda Amma ta mata faɗa kan ta riƙe mutuncinta, tunda tana da aure. Duk wainar nan da ake toyawa sam Ab'ilal bai san ma me ke faruwa ba. Kwanansa 10 a garin Kaduna aiki ya taso masa zuwa garin Kano. Ya nemi izinin Ammi ta yi masa fatan dawowa lafiya. Ya ji daɗin hakan. Ya nufi cikin Kano cikin jin daɗin zuciya, saboda addu'ar mahaifiyarsa gare sa. Har ya tafi bai ga fuskarta ba. Yana cike da buƙatuwar ganin fuskarta amma sai dai ɓacin ranta bai bar zuciyarsa ba na ranar da ya kai ta asibiti. Ranar da su Hilwa suka dawo daga school Amma ke sanar da Hilwa mijinta ya koma Kano. Ba ƙaramin jin daɗi hakan Hilwa ta yi ba. Ta dawo side ɗin Ammi da kwana zuwa kafin Ab'ilal ɗin ya dawo. A cewar Ammi. Sosai Amma ta matsa gun koya wa Hilwa girki a kicin, kullum tare suke shiga kicin. Abincin dare ko weekend haka, ko ranar daga safe har dare ba sa zama. Musamman a 'yan kwanakin nan da suke yawan yin baƙi daga gidan Alhaji Babba. Har shi Alhaji Babban ma ya zo ya ga Hilwa ya yaba da kyawunta, sai sakin zance yake yi a gabanta. Hilwa ta tashi ta bar falon a kunyace. Hajiya Maryam ta girgiza kai kawai, ta san halin nasu Alhaji a jini yake. A yau Hajiya Juwairiya ta zo garin Kaduna. Amma ta yi mata tarba ta alheri. Abinci kusan kaloli biyar suka shirya wa Hajiya Juwairiya. Ta ci ta sha. Hirar yaushe gamo ta tsinke tsakaninsu da aminiyarta Hajiya Maryam. Hilwa da Salwa suka zo suka gaida ta saboda da ta zo ba su nan, ƙarfe 12 suka bar gidan zuwa makarantarsu. Amma da su aka shirya mata abinci. Nan Hajiya Juwairiya ta ga Hilwa aiko ta yaba da kyanta. Bayan sun gaida ta har sun koma cikin ɗakin Salwa Hajiya Juwairiya ta juyo ta kalli aminiyarta Hajiya Maryam, wacce ke ta faman sakar mata murmushi ta ce, "Kai aminiyata wannan shimfiɗeɗiya haka, a dole fa ki gigice ki haɗa auren nan. Wannan ai kyakkyawar iri ce, yarinya ga kyau ga ladabi da biyayya ga ta kyakkyawa Allah sarki." Hajiya Maryam ta yi murmushi zuciya fal jin daɗin yacce Hajiya Juwairiya ke yabon Hilwa. Ta ji daɗin hakan sosai. "Ke dai bari Hajiya, ga ta nan fa tabarkalla," cewar Ammi. Hajiya Juwairiya ta amshe da gaskiya kam masha Allah komi ya ji ta ko'ina famfam. Hajiya Maryam ta ɗan jefa Hajiya da kallon kunya ta ce, "Kai Hajiya wai famfam." Hajiya Juwairiya ta ce, "I mana, ki ga yarinya ta ko'ina ta cika, ko ciki ne da ita?" Hajiya Maryam ta yi ‘yar dariya tana tunawa da haka Hajiya ƙarama ma ta ce da ta zo wai ko ciki ne da ita. Hajiya wai ba ku gane mai ciki ne? Wannan ma yaushe ɗan naku ya kusance ta balle ta yi cikin? Fuska ɗauke da rashin fahimta Hajiya Juwairiya ta ce, "Kamar ya bai kusance ta ba? Kina nufin ba su tare tarayyar aure ba?" Hajiya Maryam ta ɗaga mata kai alamar tabbatarwa.
Hajiya Juwairiya ta ce, "Kai haba dai Hajiya, ke ina za ki sani, tunda dai abu ne na sirri ba ganewa za ki yi ba, ƙila sun yi abinsu ba ki sani ba. Allah na tuba, yaushe zai ga wannan abubuwan ya ƙyale sai ka ce ba namiji ba." Hajiya Maryam da ke sauraron Hajiya Juwairiya ta amshe da, "To ina jin dai ba namijin ba ne, domin kuwa zan iya rantsewa bai kusanci yarinyar nan ba. Abin da ma ɗakunansu daban-daban suke kwana, mutumin da duk ya bi ya tsangwame ta ya takura mata. Hajiya ta ina za a yi tarayyar aure?"
Wai sai ka ce kin manta halin yaron nan na taurin kai. Hajiya Juwairiya ta yi jim kana ta ce, haka ne Hajiya. Amma ni na ga yarinyar ai ba ta da makusa. Gaskiya ma dai da laifinki, an fa jima da yin auren nan. To ki maida ta ɗakinsa mana tunda dai matarsa ce halalinsa ce Hajiya, ba amfanin kwanan da suke yi a rarrabe. Hajiya Maryam ta yi shiru tana mai nazarin maganganun Hajiya Juwairiya. Tabbas maganarta ta yi kuma ta dace. To shi kenan Hajiya, ai ko kin kawo shawara hakan za a yi. Hajiya Juwairiya ta ce, ai hakan ya fi Hajiya. Wata rana ko ba a so dole za a kusanci juna. Hajiya Maryam ta ce, gaskiya ne kam Hajiya. Allah dai ya tabbatar mana da alheri. Hajiya Juwairiya ta amsa da amin dai Hajiya. Gaskiya Ab'ilal wani irin mutum ne. Allah na tuba, da irin yaran nan ne Alhassan ina jin da tun ranar da kika kai masa yarinyar nan side ɗinsa da ya yi abin da zai yi. Hajiya Maryam ta zaro ido ta ce, kai Hajiya kar ki wa ɗana sharri. Hajiya Juwairiya ta ce, wallahi kin ji maganar gaskiya nake gaya miki. Yaran nan na yanzu gintsatsu ne Hajiya, kamar suna jira a kai musu mace. Hajiya Maryam ta yi 'yar dariya ta ce, haka ne kam Hajiya. A weekend ɗin nan abubuwan da muke cin karo da su kenan a asibiti. Yaran mata sai dai ki ga an kawo su ranga-ranga wallahi Hajiya sabbin aure mazansu sun musu kaca-kaca. Kai yaran nan namu Allah ya shirya su Hajiya. Hajiya Juwairiya ta amsa da amin. Ai Hajiya yaran yanzu sha'awa ta yi musu yawa. Hajiya Maryam ta ce haka ne kam. Matan kamar suna jira a aurar da su haka mazan ma. In ma an yi sa'ar sun riƙe kansu kenan. Sai ki ga da an yi auren washegari an yi ɓarna mara kyawun gani. Hajiya ke kya ce ko mahaukata suka zama. Hajiya Juwairiya ta kwashe da dariya jin maganar Hajiya Maryam na ƙarshe ta ce, Hajiya haukacewa ce mana suke yi. Ai da kika ce Hajiya kin san komai yana tafiya ne da zamani. Hajiya Maryam ta ce haka ne, Allah ya shirya mu baki ɗaya ya tseratar da mu daga faɗawa halakar zamani. Hajiya Juwairiya ta amsa da amin. Daga haka suka ci gaba da hirarsu har zuwa sallar magariba. Kana suka nufi ɗakin Amma don yin sallah. Washegari Alhassan ya zo gidan, saboda mahaifiyarsa da ta sanar da shi zuwanta, shi ne ya iso ya kwashi gaisuwa. A nan ya ga Hilwa ya ƙure ta da ido ita ma ta ƙure sa da ido. Dukkaninsu suna nazari ne da tunanin inda suka taɓa ganin ɗan uwansu. Sai daga bisani Alhassan ya tuna da inda ya ganta. Ya shiga tambayar kansa me take yi a nan gidan? Da wannan tambayar a ransa har suka ci abincin rana tare a kan dining. Alhassan sai faman kallon Hilwa yake yi. Daman kwanakin baya sai da ya koma gidan Dande ko zai samu ganinta, amma bai ganta ba. Nan fa Alhassan ya ƙwallafa rai shi a dole ya gani yana so. Ba ruwan shi da inda ya ganta shi dai kawai Allah ya jarabce shi da son ta. Bayan sun gama cin abincin suka dawo falo suka ci gaba da hirarsu su ukun. Alhassan da su Salwa da Hilwa Amma da Hajiya Maryam sun shige bedroom ɗinsu suna tasu hirar a can. Alhassan ya samu damar kallon Hilwa yacce yake so ya rasa ta ina zai fara isar da abin da ke ransa, har dai ya kasa jurewa ya maida dubansa kan Salwa ya ce, Sis Salwa na ce ita sista ba ta da waya ne? Fuska ɗauke da rashin fahimta Salwa ta ce, wa kake nufi ya Alhassan? Alhassan ya ce, ƙawarki nake nufi, ya ma sunanta? Ya ƙarashe maganar ƙwayar idonsa na kan Hilwa, wacce kanta ke ƙasa. Duk hirar da ake yi ita ba ta cewa komi. Hilwa kake nufi? Cewar Salwa. Alhassan ya ce, yauwa ita sunanta kenan ashe. Fuska ɗauke da mamaki Salwa ta ce, i. Alhassan ya basar kawai ganin wani yanayi a kan fuskar Salwa. Suka ci gaba da hira ƙwayar idonsa na kan Hilwa. Salwa na ankare da shi. Mamaki ne ya rufe ta ganin irin kallon da Alhassan ke jifar Hilwa da shi. Ko da dai ita ba ta san komi ba a fannin so, ta san dai akwai ayar tambaya a kallon da Alhassan ke wa Hilwa. Sai mamaki ya ƙara rufe Salwa. Ita a zatonta Yaya Alhassan ai ya san Hilwa matar Yaya Ab'ilal ce. Ta san ko Yaya Ab'ilal bai faɗa masa ba to Ammu za ta faɗa masa cewar Hilwa matar Yaya Ab'ilal ce. Saboda duk wanda ya zo gidan sai Ammu ta gaya masa Hilwa matar Ab'ilal ce. Ba ta sanar da Alhassan ba. Ga tunaninta ko Ab'ilal ya sanar da shi, kuma ya nuna masa Hilwa, shi ya sa Ammu ba ta nuna wa Alhassan ita ba. Ranar har dare Alhassan bai bar gidan ba saboda Hilwa, sai ƙarfe 10 ya bar gidan. Ko da ya je gida gaza barci ya yi saboda tunanin Hilwa. Tun ganin farko Allah ya jarabce shi da son Hilwa. Ya dai danne wa ransa ne kawai saboda ya san da ba mai yiwuwa ba ce ba, kasancewarta daga gidan karuwai.
Yanzu da ya ganta a gidan su Ab'ilal sai ya sha ko suna da dangantaka ne. Shi fa sam ya ma manta da wani aure da aka wa Ab'ilal ɗin balle ya kawo a ransa ko matar shi ce. Washegari da sassafe Alhassan ya zo gidan sai aka yi rashin sa'a ƙarfe 8 su Hilwa da Salwa suka nufi makaranta. Alhassan bai ji daɗin hakan ba, sai da ya zauna gidan har bayan asar suka dawo da ya ganta sai ya ji sanyi a ransa. In ya zauna ita kawai yake kallo ko ana hira ba ya fahimtar me ke gudana, saboda kallonta da yake yi. Su kuma iyayen nasa wato Amma da Hajiya Juwairiya sam ba su fahimci me ke tafiya ba, harkar gabansu kawai suke yi. Ranar ma sai ƙarfe 10:30 Alhassan ya bar gidan, da ƙarin ɗimbin tunanin Hilwa a ranshi. Washegari Hajiya Juwairiya ta bar garin Kaduna zuwa Kano, daman da ta zo jirgi ta bi, haka ma da za ta koma jirgin ta bi zuwa Kano. Ranar ma nan gidan Alhassan ya wuni, sai yammaci ya tafi. Washegari bai zo ba sai wuraren yammaci saboda ayyuka da suka sha masa kai. Wasa-wasa fa gidan fa ya zama gidan zuwan Alhassan, kullum da kullum ko duk bayan kwana ɗaya, duk don Hilwa yake zuwa. Amma sam Ammi ba ta ankare ba, saboda in ya zo ba su cika zama gu ɗaya ba. Alhassan na son ya isar da buƙatarsa amma ya rasa ta ina zai.